Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, ina fatan Allah ya ƙara mana albarka. Lallai ci gaba da darussanmu masu muhimmanci kan azumi da hukunce-hukuncensa da abubuwan da suke lalata shi su ɓata shi, mun tsaya ne a gabar bayani kan mustahabban azumi, abubuwan da ake so mutum mai azumi ya aikata su, abubuwan da aikata su ga mutum mai azumi mustahabbi ne. Tunda muna magana ne akan hukunce-hukuncen azumi, hukunci kuma akwai hukunci na wajibi, akwai hukunci na mustahabbi. A nan muke bayanin wato abubuwa da dama wadda shari'a ta yi umarni take neman mai azumi ya aikata su a matsayin aiki na mustahabbi. Aiki na mustahabbi kuma shine aikin da idan bawa ya aikata Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi lada, in bai aikata ba kuma ba za a bashi zunubi ba. Saɓanin wajibi, wajibi in an aikata za a samu lada, idan kuma aka ƙi aikata abin da Allah ya wajabta Allah zai ba da zunubi. To abubuwa na mustahabbi ɗin nan suna da yawa, ka iya kiransu mustahabbatu siyam ko kuma adabu siyamil mustahabba. Adabu siyamil mustahabba. Abu na farko da za mu fara ambatawa shine as-sahur, yin sahur, cin abincin sahur, cin abinci a lokacin sahur. Menene ake kiransa as-sahur? Huwa al-aklu fi akhiril layl, cin abinci a ƙarshen dare. Don me yasa aka kira shi sahur? An kira shi da wannan sunan saboda yana kasancewa a lokacin as-sahar. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mutanen kirki dab da ketowan alfijir, dab da fitowan alfijir lokacin sahur, to a lokacin sukan zauna su yi ta istighfari su mutanen kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa a rinka cin sahur, kar mutum ya yi azumi ba tare da ya ci wani abu a ƙarshen dare ba. Ana so ka ci abinci don ka ƙarfafa jikinka da lafiyanka da ƙarfinka. In ka ɗauki waɗannan awoyin daga lokacin da ka tsayar da cin abinci lokacin ketowar alfijir, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. In har Allah ya saka kai dare, sai ka samu har zuwa daren da ya da guntun karfinka, saboda dab da lokacin da ake hana mutum cin abinci a lokacin ka yanke cin abinci, dan mutum ya haka kuma to insha Allah zai samu ƙarfin da zai iya awa 12, awa 13 ko ƙasa da haka ko sama da haka bai ci abinci ba. Tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Cikin abincin da ake ci a wannan lokaci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai albarka. Hadisin Imam Bukhari da Muslim. Shi kuma sahur yana yiwuwa ko yana samuwa da cin abinci kaɗan ne ko kuma da yawa. In da yawa ka ci yayi, in kaɗan ka ci yayi. Ana so dai kar ya zama alfijir ya fito baka ci komi ba. Kai koda da kwankwada ɗaya na ruwa a tashe ka kace ba na sha'awan cin abinci amma ku miƙo min ruwa, sai ka ɗan kwankwaɗi kwankwada ɗaya, to sai a ce wannan bawan Allah ya yi sahur, kuma Allah zai sa albarka cikin abin da ya sha ɗin ya masa amfani. Lokacin da ake yin sahur tun daga tsakiyar dare har zuwa dabda ketowar alfijir, amma an fi so ka jinkirta shi. Takaice yana daga cikin mustahabbai, abubuwan da ake so ga mai azumi ya yi me? Ya yi sahur. Abu na biyu da ake so ga mai azumi, ta'khirus sahur, jinkirta shi. Jinkirta shi. Me ke nuna cewa jinkirta shin sunna ne ko kuma yana cikin abubuwan da ake so?
Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zaid ibn Thabit, ya ce tasaharra ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma qumna ila salah. Da muka gama sahur sai muka tashi muka tafi masallaci za mu yi sallan asuba. Qultu kam kana qadru ma bainahuma? Daga yin sahur ɗinku zuwa shigan ku sallah awa nawa ne? Mintoci nawa ne? Nawa ne abin da ke tsakaninsu na lokaci? Qala 50 aya, gwargwadon mutum ya karanta aya 50, gwargwadon mutum ya karanta aya 50. Wannan yana nuna babu rata tsakanin sahur ɗinsu da shiga sallansu. Shi ko yake nuna cewa ana so kenan mutum ya jinkirta sahur ɗin nasa domin zai fi masa albarka, zai fi riƙe shi. Wani hadisi wanda ya bayani akan sunnanci ko mustahabbancin yin sahur, hadisin Amr ibn al-As, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitab aklatu sahar. Abin da ke rabe ko abin da ya rabe azumin mu da azumin Yahudu da Nasara shine mu mukan yi sahur, su kuma ba sa yin sahur. Sa'annan a wani gu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi asna ala sahuri tamr, mutum ya ci dibino a matsayin sahur, yake cewa ni'ma sahur almu'min at-tamr, madalla a ce mumini yayi suhur da dabino, wato in ya ji baya sha'awan ya ci abinci mai nauyi, ko da dibino ne guda ɗaya ko biyu ko uku, ko da kwankwaɗar ruwa ya yi a matsayin sahur, suhur ya samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-suhuru kulluhu baraka fala tad'uhu, dukkan sa albarka ne, kada ku ƙyale shi ku yi. Walau an yajru'a ahadukum jar'atan min ma'in fa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala al-mutasahhirin. Ko da ku ɗayan ku ya kwankwaɗi kwankwada na ruwa, saboda Allah da mala'ikunsa suna yin addu'a ga mutane masu yin sahur. A taƙaice daga waɗannan nassoshi da hadisai, shi hadisi na ƙarshen na Imam Ahmad ya ruwaito shi kuma isnaduhu qawi. Jumlan farko kuma as-sahuru kulluhu baraka, sashinta ya zo a cikin Sahih Bukhari, tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Don haka dai waɗannan hadisan suna nuna abu guda biyu. Na farko suna nuna mustahabbi ne mutum ya yi sahur, ana so ya yi haka. Har ma abin da ke bambance azumin mu musulmai da azumin Yahudu da Nasara shine mu mukan yi sahur, su kuma ba sa yi. Don haka mu yi ƙoƙarin riko da wannan mu kuma saba musu. Abu na biyu da ake so a nan shine mutum ya yi sahur ɗin a lokaci wato mutaakhir, ya jinkirta sahur, kar ya yi shi da wuri, kar ya yi tsakiyar dare, ya bari sai dabda ketowar alfijir, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran da suka yi sahur da shi, da aka tambayi Zaidu ɗan Thabit ya ce abin da ke tsakanin sahur ɗinsu da sallan asuba shine kamar mutum ya karanta ayoyi guda 50. Waɗannan sunnoni ne guda biyu wanda ya kamata kar mu yi wasa da su saboda albarkansu, saboda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da su. Ana so ga mutum mai sahur ya ƙulla a zuciyarsa cewa zai yi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam cikin sahur ɗinsa, cikin ibadansa. Ya kuma ƙulla a zuciyarsa cewa yana fatan yin sahur ɗin ya ƙara masa ƙarfi a cikin azumin da zai yi. Sa'an nan Anas, Aisha radiyallahu anha ta ce Bilal ya kasance kana yu'zinu bilailin faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kulu. Afwan, Aisha radiyallahu anha ta ce anna Bilalan kana yu'adhdhinu bilailin faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kulu washrabu hatta yu'adhdhina Ibnu Ummi Maktumin fa innahu la yu'adhdhin hatta yatla al-fajr. Wannan hadisi na Aisha ta bayyana cewa Bilal, ɗaya daga cikin masu kiran sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana yin kiran sallansa ne a cikin dare, yana yin kiran sallah da daddare. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Bilal ya yi kira ya ce Ku ci abinci, ku sha abin sha, wato ku ci gaba da sahur ɗinku, kar ku yanke sahur. Ko da kun ji Bilal mai kiran sallah a tsakiyar dare ya yi kiran sallah, ku ci gaba da sahur ɗinku. Ba za ku daina sahur ba hatta yu'adhdhina Ibnu Ummi Maktumin, sai wannan bawan Allah wadda makaho ne, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu kuma kira masa sallah, sai yayi kira sai ku daina yin sahur. Kaga wannan yana nuna a jinkirta mai sahur ɗin, ku ci ku sha har sai Ibnu Ummi Maktumin yayi kira. Shi kuma wa kana la yu'adhdhinu hatta yatlu al-fajr, har sai asuba ta yi. Wannan hadisin Imam Bukhari 1819, Imam Muslim 1092 suka ruwaito shi. Don haka jinkirta dai suhur din ya fi tausasawa mutum, saboda zai barka da ƙarfinka har dogon lokaci cikin yini. Wa aslan minan naumi an salati alfajr. Sa'an nan kuma idan kana jinkirta sahur, kana yin sa dab da asuba, to shine zai sa ya zama ba za ka yi barci kasa riskan sallan asuba ba. Duk wanda yake so ya riski sallan asuba, to ya jinkirta sahur ɗinsa sai dab da asuba ya yi sahur ɗinsa, sai ya wuce masallaci. Yayin da wanda zai tashi tsakiyar dare ƙarfe 12, ƙarfe 1 ya yi sahur sai ya kwanta, to in ba sa'a ba wannan kuma ta yiwu ya wato rasa sallan asuba. To dai dangane da wannan kenan, ko ladabi na farko da na biyu, ko kuma in ce mustahabbi na farko da na biyu ga mai azumi, ana so ya yi sahur, ta gefe guda kuma ana so ya rinka jinkirta sahur ɗinsa. Abu na biyu, ko in ce na uku, ta'jilul fitr, ta'jil alfitr. Amma kuma dole ya zama idza tahaqqaqa ghurub ash-shams, mutum ya gaggauta buɗe bakinsa, mutum ya gaggauta buɗe bakinsa. Idan rana ta faɗi, ya tabbatar cewa rana ta faɗi, to sai ya sha ruwa nan take. Haramun ne mutum ya sha ruwa rana ba ta faɗi ba, to amma kuma ana so tana faɗuwan ka gaggauta me shan ruwanka. Saboda haka ne sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitr. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alheri matuƙar suna gaggauta buɗe baki, rana tana faɗuwa. Wannan kuma shi yake fassara fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Da aka ce thumma atimmu siyama ila al-layl, in kun ɗauko azumi sa'an nan sai ku cika azumi ya zuwa dare. Dare ɗin nan kar ka ɗauka sai tsakiyar dare ake buɗe baki daga azumi. A'a, hadisi ya bayyana cewa idza aqbala al-laylu min hahuna, idan dare ya taho ta nan, wa adbara naharu min hahuna, shi kuma yini ya tafi ta nan, wato duhun dare ya zo ta nan, hasken yini shi kuma ya tafi ta nan, faqad aftara as-sa'im, mai azumi azumin sa ya karye, the time is over. Haka kuma wannan hadisin da yake tare da mu da ke nuna cewa mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki, saɓanin Yahudu. Kenan idan rana ta faɗi, ta hanyar mutum ya ga ranar ta faɗi shi da kansa, ko ya yi zato mai rinjaye na faɗuwanta, ko ya samu labari daga mutum da ya aminta da shi gamsasshe, mutum wato amintacce, ya ce rana ta faɗi, ko kuma mutum ya ji ma kiran sallah, wato ladani ya kula da lokacin faɗuwar rana ya ga ta faɗin, sa'an nan ya kira sallah. To daga nan abin da ake nema, kana jin haka sai mutum ya yi mai, sai mutum ya karya azuminsa, sai mutum ya karya azuminsa. Hadisi na gaba da ke nuna cewa ana so mutum ya gaggauta buɗe baki shine hadisin da aka ruwaito shi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wato hadisin qudusi, fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla: inna ahabba ibadi ilayya a'jaluhum fitran. Hadisi yana nuna cewa wadda Allah ya fi so daga cikin bayinsa su ne wadda suka fi gaggauta shan ruwa.
Duk da cewa wannan hadisin akwai maganganu a kansa, amma dai wancan hadisin ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi 1957, Muslim kuma 1098, wadda ke cewa la yazalu nas bi khairin ma'ajjal fitr. Kuma abin da ake so yana daga cikin sunnoni din wadda za mu iya kiranta sunna ta huɗu dangane da azumi, an yuftira, shi wannan ta'jilul fitr din, mutum ya zama ya buɗe bakinsa ne akan dibino ɗanye, rutabat. An yuftira ala rutabat. Kenan ana so ka gaggauta buɗe baki, ana so kuma abin da za ka buɗe bakin da shi ya zama dibino, dibinon kuma ya zama rutab, wato ba dibinon da ya bushe. Idan aka rasa ɗanyen dibino sai a samu fatam, busasshen dibino. Idan aka rasa sai mutum ya buɗe bakinsa akan ruwa. Wannan kuma saboda faɗin Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalliya ala rutabatin, yakan sha ruwa ya karya azuminsa kafin ya yi sallar magriba. In zai sha ruwan kuma yakan sha ne ko yakan karya azuminsa da dibino ɗanye. Idan ya rasa wannan fatamrat, sai dibinon da ya bushe. Idan ya rasa kuma hasa hasawatin mimma, sai ya ɗibi kamfata na ruwa, ya ɗibi ruwa ya sha da shi. Idan ya rasa ɗanyen dibino, ya rasa busasshe, ya rasa ruwa, sai ya buɗe bakinsa akan duk abin da ya sauwaƙa masa na abinci ko na abin sha na halal, ko ma menene shi. Idan ya rasa komi, ba dibino ɗanye, babu busasshe, babu ruwa, babu wani abin sha, babu wani abinci, ba komi, sai ya yi niyan ya karya azuminsa. Wasu suka ce in yi haka sai ya zama ya tanɗi yatsarsa, wala ya musu isba'a, sai dai wannan bai halatta ba. Shi yasa malam ya ce wala ya masu isba'ahu aw yajma riqahu wa yabla'uhu kama yaf'alu ba'd al-awam. Wasu ya ce sai ya sa yatsansa a baki ya tattande ya tattande haka, sai ya zama kenan wai ya karya da tsotsan yatsa. Wasu kuma suka ce a'a, ya tara yawu, ya tara, ya tara, ya tara, sai ya haɗi. To waɗannan duka ba a samu dalili a kansu ba, don haka ba za a aikata su ba, ba za a aikata su ba. Kenan ya zama abin da za a karya azumin da shi dibino ne ɗanye, sai busasshe, idan aka rasa sai ruwa. Wannan shine sunna na gaba, wato sunna na farko da muka ambata, jinkirta sahur, ko in ce yin sahur. Na biyu, jinkirta sahur. Na uku, buɗe baki da kuma gaggauta shi. Na huɗu, ya zama abin da za a buɗe bakin da shi dibino ne ɗanye, in aka rasa sai busasshe, in aka rasa sai ruwa. Yana daga cikin mustahabbai na azumi mutum ya yi addu'a a lokacin buɗe baki, addu'a inda alfitr wa athna siyam, da kuma a tsakiyar azumi. Mutum mai azumi ana so ya yawaita addu'o'i. Wannan kuma saboda faɗinsa sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la turaddu da'watuhum, mutum uku idan suka yi addu'a ba a mayarwa, Allah yakan karɓi addu'ansu. Sai ya ce as-sa'imu hatta yuftir, mutumin da yake azumi a cikin period ɗin azuminsa tun daga lokacin da ya yi sahur har zuwa lokacin da zai yi buɗe baki, a wannan lokacin in yi addu'a Allah yana karɓar addu'ansa. Da limami ko shugaba adali, da kuma mutumin da aka zalunce shi, in ya ɗaga hannu ya ce ya Allah an zalunce ni, ya Allah ka kwata min haƙƙina, Allah ba zai mayar da addu'ansa ba, Allah zai duba lamarinsa. Kenan mutum ya yi addu'a a yanayinsa na azumi, lokaci na azumin gaba ɗaya tun daga fara azumin har ana son haka, musamman kuma in ya zo buɗe baki. In ya zo buɗe baki an samu cewa inna lisa'imi inda fitrihi da'wa la turad, shi mai azumi in ya zo buɗe baki addu'an da ya yi ba a mayarwa, ana karɓa. Sa'an nan an samu annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Dawud, wadda hadisi ne da an ce yana da ɗan rauni, sai dai kuma yana da shahid wadda yake ƙarfafa shi. In yi azumi yana cewa Allahumma laka sumt, ya Allah, ga kai na yi wannan azumin, kuma wa ala rizqika aftart, na yi buɗe bakina, na karya wannan azumin ne da arzikinka. Wato na karya wannan azumin da arzikinka. To dai hadisin yana da ɗan rauni, amma ya zo ta wata hanyar da tana ƙarfafa hanyar farko. Mutum zai iya wannan addu'an. Ya zo kuma cikin wani hadisin na daban wadda isnadinsa shi kuma yana da kyau, shi ma addu'a lokacin buɗe baki ɗin. Hadisin Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza aftara yaqulu dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kishi ya tafi, gabai sun jike bayan da suna cikin kishi, to yanzu sun jike da ruwa. Sa'an nan lada kuma ya tabbata da izinin Allah. Ladan azumin nan ya tabbata an same shi. Ta taƙaice ko wani addu'an ko wancan, duk wadda mutum ya yi a lokacin buɗe bakinsa abu ne mai kyau wadda ana fatan abu ne mustahabbi, abu ne mustahabbi da zai samu lada a kansa. Yana daga cikin mustahabbai abubuwan da ake so mai azumi ya yawaita su a cikin halin azuminsa shine katharatu alqira'a wa dhikr wa du'a wa sala wa sadaqa. Mutum ya yawaita karatun alqur'ani, ya yawaita ambaton Allah, ya yawaita addu'a, ya yawaita salloli musamman a cikin dare, ya yawaita kuma sadaka, musamman shayar da wadda ya yi azumi, shayar da mutumin da ya yi azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren sadaka mun ambata a darasinmu na baya cewa shi ne mutumin da ya fi kowa kyauta, kuma ya fi yin kyautansa a Ramadan, lokacin da yake haɗuwa da mala'ika Jibrilu ya yi mudarasan Alkur'ani tare da shi. Don haka ana so mutum ya yawaita kyauta, yawaita sallan dare, yawaita addu'a, yawaita zikiri, yawaita karatun Alkur'ani. Duk suna cikin abubuwa na mustahabbi ga mutum mai azumi. Yana daga cikin abubuwa masu kyau ga mutum mai azumi ijtihadi da ƙoƙarin bauta wa Allah, musamman a kwanaki 10n ƙarshe. Al-ijtihadu fi salatin layl, sallan dare da muka yi magana, a yi shi a goman farko, a yi shi a goman tsakiya, amma a ƙara zabura, a ƙara zage damtse, musamman a kwanaki 10 na ƙarshe ɗin nan wadda a cikinsu ake samun Lailatul Qadr. Ya zo daga Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr shadda mi'zara, sai ya sake daura, sake damara, sake shiri, wa ahya lailahu, sai ya raya dukkan darensa, kwana yana sallah, wa aiqadha ahlahu, ya kuma tayar da iyalansa su ma don su rabauta da alherorin da ake samu a waɗannan dararen. Wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Musamman dai kwanaki 10n ƙarshe ana so sallan nan a ƙara bata muhimmanci, a ƙara abin ɗinta. Yana daga cikin abubuwan da ake so mai azumi ya rinka aikata su ko ya aikata su in ya samu dama ya zo ya yi umra a cikin watan azumi, al-i'timar fi Ramadan. Shi kuma me yasa ya zama mustahabbi? Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam umratun fi ramadana ta'dilu hajja. Yin umra a cikin watan azumi na daidai da hajji. Yin umra a cikin watan azumi yana daidai da yin hajji. Don haka yana da falala in mutum ya samu dama ya zo ya yi umra a watan azumi. In mutum ya samu dama ya je garin Makka ya yi umra a watan azumi. Wannan hadisin umratun fi ramadana ta'dilu hajja, Imam Bukhari ya rawaito shi 1782, Imam Muslim 1256. Yana daga cikin abubuwa mustahabbai mai azumi idan da wani zai zage shi ko ya ci mutuncinsa ko ya nemi faɗa da shi, to kar ya yi faɗa. Mai azumi baya faɗa. Idza kana yawm, idza wujida, idza jaa yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, fa in sabahu ahadun aw qatala falyaqul inni mur'un sa'im. Yace ni mutum ne mai azumi, idan wani ya zo yana faɗa da shi ko yana zagin sa. Yana daga cikin mustahabban abubuwan da ake so mai azumi ya ji cewa dama Ko azumin nan da yake yi wato ni'ima ce ta Allah da ya masa. Cikin mutane akwai wadda a azumin baya azumi, to ya ji a ransa cewa taufiki ne da dace daga Allah, Allah ya datar da shi. Har kuma in ya kammala watansa gaba ɗaya, watan Ramadan ɗin, ya ji cewa duk wannan dace ne daga Allah. Fa inna kathiran minan nasi hurimu asiyam imma bi mautihim, sun rasu kafin azumin ya zo, sai ya zama ba su yi azumin ba saboda rasuwansu gabanin azumin, ko kuma a'a, azumin ya zo amma kuma sun gajiya, ba za su iya yin azumin ba. Dattawa ne, shekaru ya abin ɗinsu, ba su taɓa yi azumi ba. To amma kai kuma Allah baka ƙarfi, sai ka ji cewa, ko kuma wani ya bata, wani bacacce ne ya ƙi azumin, yana da ƙarfi, yana da komi, to kai kuma sai Allah ya datar da kai. Don haka sai mutum ya ta gode wa Allah kan wannan ni'ima mai girma wacce za ta zama sababin wato gafarta masa zunubansa da kuma kankare masa munanan ayyukansa, kamar yadda hadisai suka tabbatar cewa man sama ramadana imanin wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa, da kuma ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima baina huma aw lima bainahunna majutini batil kaba'ir. Mutukar dai ana nisantar manya manyan laifuffuka, to Ramadan zuwa Ramadan yana zama dalilin kankare abin da ya faru na munanan ayyuka. Kawai kenan dace ne daga Allah. Muna fatan Allah ya karɓi ayyukanmu. Lallai nasoshin sun nuna cewa akwai abubuwa na mustahabbi, na ladabi da ya kamata mai azumi ya ladabta da su, kamar yadda a darasinmu na baya muka yi bayanin abubuwa na wajibi da ya wajaba mai azumi ya ladabta da su. Muna fatan Allah ya karɓi aikinmu, Allah kuma ya sanya mu daga cikin bayansa da za a ce su shiga aljanna ta babin ta kofan Arrayyan. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.